Kuma ko yanzu ka shiga intanet ka yi bincike, a Tehran, babban birnin Iran, wane ɗakin bauta ne ya fi yawa tsakanin masallaci da ɗakunan bautar Yahudawa a Tehran? Ɗakin bautar Yahudawa shi ya fi ko'ina yawa a babban birnin Iran.
A dala tsakanin masallatayya da coci-coci da gurin bautar Yahudawa synagogue a cikin birnin Tehran na Iran, da Allah wane ne fi yawa, kuma ko zan iya samun adadin kowane ɓangare?
Babu shakka masallatai ne suka fi yawa a birnin Tehran, inda yawansu ya kai dubbai. Coci-coci kuma suna da dama, amma sun mun biyu sosai idan aka kwatanta su da masallatai. Sannan gidajen bautar Yahudawa su ne mafi karanci adadi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga bincike ya ce masallatai su ne mafi yawa, sannan sai na biyu coci, amma gurin bautar Yahudawa su ne mafi karanci a cikin Tehran. Haba lawai, haba lawai. Ai wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada yanayin bakin cikin ka da tashin hankalinka da ƙiyayyarka da 'yan Shi'a ya sanya ba za ka yi masa adalci. Ka zo ka rinka tafka ƙarya cikin al'umma, ka zo kana faɗin magana da babu tushe, babu hujja. Haba lawalli. To amma wannan ba zai zamto mamaki ba. Wanda ya iya cin mutuncin manzon Allah, ya faɗa kalamai ƙazantattun kalamai akan manzon Allah, ya yi wa annabi ƙarya, to yau kuma dan ya yi wa 'yan Shi'a ƙarya wani an mamaki ne? Ba zai taɓa zamtowa an mamaki ba. In dai ba zai iya ganin mutuncin manzon Allah ba, in dai ba zai iya kama rubabban bakin shi daga wurin yi wa manzon Allah ƙarya ba, to waye ne wanda zai tsira a wurin sharrin shi? Wallahi an yi walƙiya kuma Allah ya bayyana gaskiya. Duk duniya, duk duniya babu ƙasar da ke kare muradin musulmi da shari'ar musulunci da neman tsayuwa akan gaskiya daidai gwargwado irin ƙasar Iran. Duk duniya babu. Saure da ake gani ake takama, wallahi munafuka ce. Babu wani abu da ke wa addinin musulunci ko ɗaya wanda yake kare mutuncin musulmi ne, babu. Domin an yanka mun gani, abin da ya faru ya ƙara mana ilimi a kai. To lokaci yayi da za ku daina wawantar da hankulan mabiyanku. Idan ba za ku iya faɗin alkhairin ƙasar Iran ba da kuma ƙaimunsu akan addini ba, ku kawo bakin ku shiru. Amma daga lokacin da kuke nema sai kun ƙara nuna cewa ba ita ba akan gaskiya take ba, ita kaza kaza, to kuna ƙara exposing kanku ne, ana ƙara gane cewa ko maƙaryata ne kuma ita in ce mai gaskiya. Da haka duk lokacin da kuke so, duk lokacin da kuke yunƙurin ku nuna akasinta da gazawarta, Allah yana ƙara ɗaga ta a sama. Don haka ku wanda kuke bibiyar Lawalli, kuke sauraron shi, kuke kabbara in yi irin wannan ƙaryar, wallahi hankalin ku ya koma cikin jikinku. An wuce lokacin da za a ce wai ya zo ya zauna ya kama kwantara maku ƙarya, ya kama kwantara maku ƙarerayi, kuna kabbara kuna kallon shi. An riga da an wuce wannan level ɗin tuntuni. Mu dai mun riga da mun samu yanci akan wannan. Saura ku. Muna yara Islamiyya, babu irin kalamai na ɓatanci da ba a faɗa mana akan 'yan Shi'a. Wallahi har ta kai ga cewa muna kallon 'yan Shi'a matsayin gara Kiristoci ma da su. Ana faɗin kalamai marasa daɗi, shaida mara kyau a kansu. Duk an faɗa mana wannan abubuwan. Muna kallon su a wasu irin mutane munana. Muna ganin in yaƙi ya tashi ma sai mun haɗa da su misali. Amma wallahi a yau duniya ta shaida, duniya ta gani, babu ƙasar da yau nan ta tsayu akan muradi na addini sama da Iran, babu. Kuma duk mun bakin cikin ku akan ta, wallahi Allah ya alƙawarin sai ya ɗaga addinin shi a hannun wasu. Kai in ma wasu sun gaza, Allah ya ce zai kawar da su, zai kawo su zo su yi. To Iran ko bata gaza ba. Wa ka ayyin min nabiyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakadu. Wallahi ba su gaza ba, kuma ba su kuma ba ma su kusa da ma gazawa ba. Shekara sama da 40 an sa masu takunkumi, amma ba su je ƙasa ba. Shekara sama da 40 Mafi yawancin 70% na ƙasashen duniya ba su hudayyar cinikayya da su, amma a yau ita ce take gasa ma Amurka aya a hannu. Da haka wannan kaɗai, qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Wallahi iya wannan kaɗai ya ishe mu aya. Allah ya ɗauka ƙasar Iran, Allah ya ƙara ba su taimako, Allah ya ƙara kiyaye su, Allah ya ƙara ba su ƙarfi da ƙwarin gwiwar murƙushe dukkan wani munafiki da wani kafiri wanda zai zamto barazana akan addinin Musulunci. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan